Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay wa ilaihi turja'un. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azma. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Ala bi dhikrillah tadma'innul qulub. Allah, fitaccen suna, sanannen suna, gawurtaccen suna, wanda da an faɗe shi zaka zuciyarka ta nutsu, hankalinka ya kwanta, daɗi ya lulluɓe ka, farin ciki ya lulluɓe ka, nutsuwa ta lulluɓe ka, tsoro ya fita daga jikinka, jin daɗi ya zo maka. Da an ce Allah sai ka ji wani irin daɗi, ka ji wani farin ciki, ka san kana da gata, kana da makoma, kana da mai kula da kai, kana da mai ciyar da kai, mai shayar da kai, mai tufatar da kai, mai maka arziki, mai baka kariya, ya halicce ka, ya ƙage ka, ya rene ka, yake kula da kai. Allah, wannan suna yana sa mana nutsuwa, yana cire mana tsoro, yana sa mana farin ciki, yana sa mana fata, yana ƙarfafa mana zuciya. Wannan shiri mai suna Mashayar Imani, ƙarƙashin sunayen Allah mai girma, za mu dinga gabatar da shi a cikin wannan wata na Ramadan domin ƙara ƙarfafa imanin da ke zukatanmu. Al'imanu yazidu wa yanqusu. Imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Imani yana da mimi guda biyar: ƙaulun bil lisan, amalun bil arkan, wa atiqadun fil jinan, yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Imani yana kafuwa a zuciya, sannan ya rassa ya zo baki, ya bi gaɓɓai, kuma imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Addininmu na Allah an gina shi akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Mun yi imani ba wanda ya cancanci a yi masa sujjada, ba wanda ya cancanci a roƙe shi sai Allah ta'ala. Ba kuma wanda zai koya mana bautar Allah sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sunan Allah Allah shine mafi girman suna da ya zo a cikin Alƙur'ani, wanda ya zo Alƙur'ani sama da 2557. Lillahi ya zo sau 116. An cire na cikin basmala wanda ya zo sau 114. Allah suna ne da ka ji shi kake tuna Allah, kuma wannan suna shine fitaccen sunan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ake jingina dukkan sunayen Allah zuwa gare shi. Mafi daɗin zance, mafi daɗin magana da mutum zai faɗa shine ya ce subhanallah. A cikin subhanallah akwai sunan Allah a ciki. Walhamdulillah, idan mutum ya ce alhamdulillah akwai sunan Allah a ciki. In ya ce Allahu akbar akwai sunan Allah a ciki. In ya ce la ilaha illallahu akwai sunan Allah a ciki. In ya ce la haula wa la quwwata illa billah akwai sunan Allah a ciki. In ya ce masha Allah akwai sunan Allah a ciki. In ya ce bi iznillah akwai sunan Allah a ciki. In ya ce a'udhu billah akwai sunan Allah a ciki. In ya ce insha Allah akwai sunan Allah a ciki. Wannan suna na Allah shi yake maimaituwa, shi yake nanatuwa, shi yake kaiwa ke komowa. Cikin sunayen Allah ta'ala za mu iya kasa su kashi uku. Akwai sunayen da suke nuna mana girman Allah. Idan ana ambaton waɗannan sunaye sai ka ƙara ganin girman Allah, ka ƙara girmama Allah, ka ƙara wato ganin Allah ya cancanci a bauta masa shi kaɗai, kuma shi kaɗai ya ƙagi halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta. A cikin sunayen Allah ko waɗanda za su ƙara maka san Allah. Ana ambaton su zaka ji kana son mai wannan sunan, kana ƙaunar mai wannan sunan. Ƙauna da girmamawa ce take ƙaruwa tsakaninka da Allah a cikin waɗannan sunaye. Akwai sunan Allah da an ambace shi sai ka ji tsoro ya kama ka, sai ka ji firgici ya kama ka, sai ka ji razani ya kama ka. Wannan tsoron wanda zai jagorance ka zuwa ga yin abin da aka saka da nisantar da abin da aka hana ka. Wani sunan na Allah da ambace sai ka ji kwaɗayi da ƙauna da son ka samu wani abu ya kama ka, saboda Allah ya buɗe maka wannan suna cewa komai na hannunsa. Misalin aka ce Al-Latif, sai ka ji wani irin daɗi a ranka cewa ashe ba wanda ya sai cutar da kai.
Wallahu khairun hafiza, sai ka ji daɗi a ranka. Wa huwal alwahab, mai bayarwa, sai ka ji daɗi a ranka cewa Allah ke bayarwa, don haka baka da tsoro. Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Ra'ufur Rahim, Ar-Ra'uf, Ar-Rahman, Ar-Rahim, sai ka sa rai cewa rahama Allah a buɗe take, wa rahmati sabaqat ghadabi, rahama Allah ta riga fushinsa. Cikin waɗannan sunaye na Allah, wata mutum ya zo sai ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyumu inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Annabi ya ce ka kira Allah da sunayen da an kira shi da shi yake amsawa, in an yi roƙo yake ba da buƙata, in kuma an yi tawassali yake amsawa. Wani kuma ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wani kuma ya ce, Allahumma inni as'aluka ya Allah bi annaka al-wahidul ahad, bi annaka al-wahidul ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani ya ce wa ilahukum ilahun wahid. Wani ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Sai aka samu waɗannan sunaye guda 11, idan mutum ya riƙe su, ya tawassali da su, ya kamun kafa da su, ya fadanci da su, ya nemi shiga da su, ya nemi biyan buƙata da su, Allah yana sauraron sa. Na farko Allah, na biyu al-ahad, na uku al-wahid, na huɗu as-samad, na biyar al-hayyu, na shida al-qayyumu, na bakwai ar-rahman, na takwas ar-rahim, na tara zul jalali wal ikram, sai badi'us samawati wal ard, shine kuma sai sunan Allah walillahi ahadus samad. Waɗannan sunaye Allah in ka haɗa su, kai tawassali, kai kamun kafa, kai fadanci, ka roƙi buƙatu da su, Allah ta'ala zai buɗe maka ƙofar samun kowace irin buƙatarka. Da haka wannan wata ne da za mu kusanci Allah ta hanyar kiran sunayensa da siffanta shi da siffofinsa da kai masa buƙatu. Tara wani ya tambayi Ali bin Abi Talib, menene zan karanta idan ko a ruwan Abi Talib, menene nake karanta in na shiga sallah? Sai ce in ka tada sallah, kai wa Allah fadanci, ka ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka, zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, wahdini li ahsanil akhlaq innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta, labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu fi yadayka wash sharru laysa ilayka, ana bika wa ilayka, tabarakta wa ta'alaita, astaghfiruka wa atubu ilayka. Yace ka karanta wannan kafin ka karanta Fatiha. In ka yi ruku'u kuma sai ka ce Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa khasha'a laka sam'i, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa athabi wa asabi lillahi rabbil alamin. In ka yi sujada kuma ka ce Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqina. Mu koma ga Allah, mu riƙe Allah, mu bi Allah, mu roƙi Allah, komai yana hannun Allah. Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakallazi biyadihil mulk. Muna cewa lillahi ma fi samawati wal ard, mu ce lahu ma fi samawati wal ard, mu ce huwa Allahu allazi la huwa Allahu khaliqu kulli shay, mu ce lahu, mu ce huwa, mu ce lillahi, duk ga Allah subhanahu wataala. Mu ce la ilaha illa anta, mu ce la ilaha illa huwa, mu ce la ilaha illa Allah. Allah kuma ya ce annani ana Allahu la ilaha illa ana. Allah ka ƙara mana sanka da girmama ka da kuɗin rahamaka da tsoron azabarka da bauta maka da ikhlasi. Ka biya mana bukatunmu na duniya da na lahira, ka ba mu duniya mai kyau, ka ba mu lahira mai kyau, ka tsare mu azabar wuta. Wassalamu alaikum.
المحصي المبدئ المعيد المحيي.